نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Nijar, domin gabatar da karatun littafin Thalathatu Usulin wa Adillatuha, ko kuma Usul Thalatha, wallafar al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wanda wannan shine darasin mu na 19. Malai yana cewa awwaluhum Nuhun alayhi salam wa akhiruhum Muhammadun. والدليل على أن أولهم نوح قوله تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Dalilin da ke tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ke nuna cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzanni, Annabi alaihi salatu wassalam shine cikamakon annabawa, sai malai kawo wannan aya ne. A darasin da ya gabata mun yi bayani game da cewa awwaluhum Nuh, farkon manzanni shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa akhiruhum, cikamakon annabawa shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malai ce dalilin da ke tabbatar da haka, Allah ya ce inna auhayna ilayka. Allah ya ce lalle mu muka yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ya ce kama auhayna ila Nuh, kamar da yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuh, wan nabiyina, da kuma annabawan da suka zo min ba'dihi, bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Wanda wannan gabar yana daga cikin ababen da ya kamata a ƙara nanata ma al'umma, shi ya tabbatar da cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, Allah ya rufe ƙofar annabta. Ma'ana ba wani annabin da Allah zai sake turowa da sabuwar da'awa da sabuwar annabta. Allah ya riga ya rufe wannan kowa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Imam Al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la taqumu sa'a, ba za a yi tashin kiyama ba, hatta yub'atha dajjaluna kazzabuna qaribun min 30, sai an samu waɗansu dajjalai maƙaryata kusan guda 30 wanda suke da'awar cewa kulluhum yaz'umu annahu rasul, kowanne yana da'awar cewa shi annabi ne ko kuma shi manzo ne. A ɗaya riwayar ta Sauban, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana khatamu annabiyina, lallai shi ne cikamakon annabawa, la nabiyya ba'di. Annabi ya ce ba wani annabi a bayan shi, kamar yadda Allah yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Annabi manzo ne na Allah kuma shine cikamakon annabawa. Da haka duk wanda ya da'awar annabta bayan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Allah ya turo mai wahayi, shi ma annabi ne ko kuma manzo ne.
Wannan mutumin kafir, yana daga cikin kahirai. Wanda wannan maganar da annabi ya yi a hadisin da muka karanta na Abu Huraira yana ƙara tabbatar maka da ƙara yarda da annabcin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya gayi cewa za a samu wanda za su yi da'awar manzanci da annabta, kuma sun fara bayyana tun annabi yana da rai sallallahu alaihi wasallam, wanda Musailamatul Kazzab, Musailama din da maƙaryaci, ya bayyana a ƙarshe-ƙarshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan har annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mishi wasiƙa. Aka waye gari dai Musailama ya yi ƙememe, ya yi girman kai, ce shi ma kawai annabi, ya ce shi ma manzo ne. Musailama wanda mabiyan shi suka yi yawa, sharrin shi ya yi girma sosan gaske, wanda a zamanin Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar a ƙarƙashin jagorancin shi da kuma sahabban da ya tura a lokacin yana khalifa, ya tura sahabbai a Yamama a wannan yaƙi da aka yi shahararre, su Khalid ibn Walid suka je suka fatattaki Musailama, wanda a wannan yaƙi aka kashe Musailama. A cikin wannan tahiyar tarihin shi ya ƙare. Bayan Musailama haura yau a zamanin sahabbai dai aka sake samun Al-Aswad Al'ansi a garin Yaman, shi ma ya da'awar annabta, shi ma sahabbai suka bi suka fatattake shi har sai da suka kai ƙarshen lamarin shi, wanda shi sahabbai sun ma kashe shi kayan ma annabi rasu. A fahimci wannan, sun kashe shi kayan ma annabi rasu, wato shi ma tun annabi na da rai ya bayyana ke. Sannan bayan wannan aka samu wata mace ita ma wanda ake kira Sijah, ta ce ita ma ba annabi ya ce. Da haka daga ƙarshe ma har Musailama ya aure ta. Annabiyu lin nabiyya kenan ko? Ya aure abin shi kawai. To lokacin da aka kashe Musailama, Allah ya nuhe ta da alkhairi, ta tuba ta dawo musulunci. Yau daman ai kememe ne ba wani abu. Da haka bayan an kashe Musailama, ta tuba ta dawo a musulunci. Kamar yadda akwai wanda ake kira shi ma Tulaiha, Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, shi ma yayi da'awar annabta, duk da yake shi ma daga baya ya dawo a musulunci, ya kyautata musulunci shi. Don wani lokaci wani yanayi ne ake shiga, sai kawai mutum ya ga cewa to mai ta a gare shi ne bari ya da'awar kaza. Idan Allah ya nufe shi da alheri sai ya dawo, idan kuma Allah ya kaddara mutum halakakke ne, to kuma sai kaga ya ci gaba kenan. Bayan wannan aka samu al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi, shi kuma da yake kasa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai so, ba mai kin iyallan Annabi, ba mai kin Ahlul Bait sai zindiki. To da haka kawai sai ya ce to an kashe Husaini, da haka an yi zalunci, dole a yi gwagwarmaya a nemo jinin Husaini. To da wannan ya rinka tallar da'awar shi, saboda ya san mai musulmai na son Al-Husayn radiyallahu anhu. Da haka mabiyan shi suka yi yawa har ya gallabi Kufa a farkon zamanin Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair. Sannan baya haka shedan ya ƙara rudar da shi, tunda dama waccan da'awar kamar shin hida ce, waccan da'awar shin hida ce aka yi, za a isa ga wata manufa. Da ya ga yayi ƙarfi sai ya ce ai shi ma mala'ika Jibril na zuwa wajen shi da wahayi. An fahimci wannan? Haka shi ɗan ya raya mai shi kuma. Wanda daga cikinsu kuma hawara yau akwai Alharith, Alharith al-Kazzab, Alharith makaryaci kenan. Shi kuma a zamanin Abdulmalik ibn Marwan ya bayyana, aka kashe shi a cikin khilafa ta Banu Abbas, a lokacin aka kashe shi. To haka aka yi ta tahiya, wannan ya ce shi annabi ne, wannan ya ce shi manzo ne, har sai da aka zo ga Mirza Ahmad Ghulam Al-Qadiyani, wanda da farko ya fara da'awar cewa Shi ya yi da'awa cewa shi mutumin kirki ne, waliyin Allah ne, har ta kai da ya da'awar annabta, ya ce shi ne Almasihu almuntazar, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ya ce kawai shi ne Annabi Isa, wanda shi mabiyan shi har yanzu akwai su, hatta a nan ƙasar akwai su. In ka hutattawa za ka yi ta ganin plak-plak ɗinsu, su ne da kake ganin ana rubuta Aljama'atul Ahmadiyya ɗin ga masallatayyarsu da kuma plak-plak nasu. Da'awar suna da ƙarfi sosai a yankin Maradi sosan gaske, sannan da cikin manyan birane irin su Yamai za ga suna da makarantu da sauransu, wanda malaman musulunci gaba ɗaya sun yi ijma'i cewa yan Ahmadiyya ba musulmai ba ne. Da haka aikin hajji ma babu sunansu, a aikin hajji ma an soke sunansu. Da ya za ka yi ka ce kai kana da'awar cewa kai musulmi ne, kuma ka ce bayan haka annabta ba ta rufe, kuma kai ne ma Annabi Isa? Na ba Annabi Isa zai sauko kamar yadda hadisai suka tabbata a Bukhari da sauransu. To amma Annabi Isa ai ba shi ba ne Mirza Ahmad Gulam. Da haka waɗannan mutanen zaga suna da gidajen talabiji wanda suke da'awa, kuma suna yada da'awarsu ta hanyar su da yawa gina masallatayya. Ga sun zo ƙauye sun gina masallaci, ba maki ko da mutum guda zai sallah su hankalin su bai tashi ba, ko kuma su yi babban markazi. Waɗannan suna nan cikin al'umma, kuma kowanne daga cikinsu suna ta yada da'awarsu. To kaga masu da'awar annabtan nan ai ba su kare bayan wannan. A shekarun baya an samu wani a Sudan, a garin Darfur, ya ce shi ma annabi ne, har ko aya ce ya ce ko sura ta suratul Darfur ta saukar mai. To irin waɗannan akwai wanda ma gaskiya ai aka bincika za ka taɓa ƙwaƙwalwa ne gare su. Akwai wanda ya aka bincika za ka ga psychology kamar ne baya da lafiya, ko wanda yana da matsalar ƙwaƙwalwa ce, to sai ta irin waɗannan sabbatu. Wallahu ta'ala al-musta'an. Akwai wata riwaya wadda Ibn Hajar yake cewa riwaya ce tabbatatta, cewa a cikin masu da'awar annabtar da za a samu har mata guda huɗu. Har mata guda huɗu. To kaga yanzu koma babin da'awar annabta, babin masu da'awar cewa sun ga annabi ya qazatan, irin su Tijjani makaryata, irin su Ibrahim Inyas, irin wannan Yusuf Ali, irin wannan wadda ta bayyana a gadar ta ce ta ga annabi.
Shekaran jiya ma an samu wata.
A?
Shekaran jiya ma an samu wata ƙauyen mu tace ta ga annabi.
A ƙauyen ku?
Wallahi malam.
Ƙiri da ƙiri ta gan shi?
Haka ta A ƙiri da ƙiri da ƙiri ta gan shi.
Ko a mafarki? Ka ganta kai?
A ni ƙaunar ƙawata dai ni gani ta da take ina zaune ta kira ta ce mata ai yanzu yanzu wance ta ga annabi.
Na aza ka ganta ne sai mu ce ka san tabi'i ke. Ba sai mu ce ka san tabi'i ba, ai mu sai mu za ta ba mu tabi'i da. Shi Yusuf Ali da zindiƙancin nashi zindiƙanci cewa yi annabi ma ya karantar da shi Qur'ani. Yusuf Ali ɗin nan ma lalacewar shi ta kai makura ta yadda baka tsammani. Akwai maganganun da in yana gayin su kai kana mamaki wanda za hankali ne ga wannan mutum da yake da nan wanda da jimawa hatta malaman masarautar Kano sai da suka yi fatawar cewa zindiki ne. To Allah madaukakin sarki ya tsare musulmai. Da haka irin waɗannan aƙidun za ga lokaci zuwa lokaci suna bayyana cikin musulmai. Wani ce ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duk bayan wannan akwai abin da ake so a isa gare shi. Bayan wannan duk ana so a isa ga wani abu. Wani za ga kuɗi ne yake so, to kawai sai ce ya ga annabi ya bashi wani magani, wanda bai da lahiya ya zo sai ya koma wani ƙauye ya zauna ko wani daji ya zauna. Kaya a ce sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, to dajin ya zangaye, kuɗi kawai ake tara. Yanzu ba ga wannan ba Gausi wanda suke cewa Mustapha, Gausi Mustapha wannan. Ya shi ma yanzu ya ce hatta yan dariƙan ma dole kowa ya zo ya bi shi, ba ka duk ba wanda zai tsira. Na ji inda yake cewa yadda idan baka yarda da ɗaya daga cikin arkanul Islami ba kai kahiri ne, to haka in baka yarda da shi ba.
Ya ce dole sai ka yarda da shi, shi ne gausin zamani. Akwai wata tattauna da na ji an yi da shi, aka ce dalili, ya ce kawai haka ne, in kana yarda ka yarda. Suna tattauna da wani, an haɗa shi da wani, ana tattauna, ya ce kawai wani dalili, ya ce gashi kana buƙatar wani dalili, shi ɗin ne dalilin. To da mai kare hali ne ba na ka san da wanda za a yi magana ce me daga cikin kai da kanka kai ne dalilin, ga wani dalili za a nema. Allahu musta'an. Abubuwan ne musamman a irin ƙasashen da an ba da damar cewa kowa ya addinin da yake so. Irin wannan kowa zai ga abin da yake so. Ma yanzu irin wannan zindikan in aka ce ya yi kuskure ya bayyana a Saudiya, ina ta kare shi ta kai. Yanzu ko ƙoƙarin da hukumar addini ta Kano ke yi a wannan babin, ai ya ci a jinjina mata. Yanzu kwanan baya babban da yana zaune aka ce tare shi aka Isra'i da Miraji ba. Yana zaune, wai an kamba ma shi aka ce dole da shi aka Isra'i da Mi'raji, kuma yana zaune. Ko da aka ji masu Baba Impossible ake ce mai ko sun sha koshi. Ya ce wallahi kawai dai a taƙaice dai karyatar da kai shi. Shi ma wanda aka ce da shi aka yi Isra'in daga baya shi ma ka tambaye shi, shi ma ya ce wannan guluwi ne kaza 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 da sauransu. Amma da ba nemo su aka yi ba, da haka za a dora, kuma wallahi akwai masu yarda. Akwai masu yarda. To irin waɗannan makaryatan haka za ka yi ta ganin suna bayyana. To in ba mataki ake ɗauka kansu ba, to sai ga sai su tabbatar da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zo ya yi da'awa cikin al'umma akwai wawaye, duk abin da gai za su yarda. Dama ai shaidan ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. To wani ko tsuntsu kace za a bauta, wallahi sai ya gamsu. Ko tsuntsu, tunda dai kaga wani yana bauta ma akuya, inda akwai masu bautar kusa, ta yi abin da ya rage kuma ba a zancen abin nan. Allah ta'ala musta'an. Sai ma ne ci gaba da cewa wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaihim rasula. Kowace al'umma daga cikin al'ummomi Allah ya tura manzo zuwa gare su. Min Nuhin ila Muhammad, tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan yana daga cikin ababen da Allah madaukakin sarki yake yanke ma bayi hanzari da shi, shine turo manzanni. Kamar yadda Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma ba ce sai da Allah ya turo musu manzo mai gargaɗin su. An fahimci wannan? Saboda mai Allah bai maka azaba sai hujja ta tsiwa kanka. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Da haka duk wata al'ummar da ta zo, to sai Allah ya tura musu manzo. Saboda wannan manzon ya zo ya tsayar da hujjar Allah a kansu. Shi yasa malai ya ce duk wata al'umma tun daga Annabi Nuh har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya tura musu manzo. Manzo in ya zo ya amurhum bi ibadatillah. Manzo yana ce su bauta ma Allah, ba yana kiran su ba zuwa ga su bauta ma shi. A yana kiran su ne su bauta ma Allah wahdahu shi kadai. Wa yanhahum an ibadati at-taghut, kuma ya hana su bautar taghut. Idan aka ce taghut, za ku ga nan gaba malam zai fassara mana meye taghut ta hanyar kawo mana maganar Imam Malik, ta hanyar kawo maganar Ibn al-Qayyim. Imam Malik yana da fassarar da ya ma taghut, yake cewa duk abin da zaka bauta ma da ba Allah ha, to ya zama to taghut gare ka. Kenan idan aka ce kalmar taghut, ha, asulinta kalma ce da aka ciro daga at-tughyan, tagha, daga asalin fi'ilin madi kenan. At-tughyan shine mai masdarin. To in kace at-taghut, ha, sigatu mubalaga ce, ma'ana wanda ya kai makura a wajen tsallake iyaka. To duk abin da mutum zaka bi har ya sa ka tsallake iyaka, to wannan abun ya zama to mutum tsagutu. Da haka akwai wanda son zuciyar shi shine tsagutun shi, ta yadda duk abin da ran shi ya ƙawata mai to kawai shi ne. Yanzu za Za ka ga akwai wanda su ‘yan ladiniya ne, cewa suke ba su da addini sam. Su ce maka ba su yarda da musulunci ba, su ce ba su yarda da yahudanci ba, ba su yarda da nasara, kai duk abin da ake kira addini su suna akasin shi. Su ne ‘yan ladiniya, su ba su da addini kenan. An fahimci wannan? To ba su da addini ba ne. Addinin shi ne kawai son zuciyarsu. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shine sun riƙe son zuciyarsu sun maida shi a matsayin ne, a matsayin Allah da suke bauta. Dan ku lura, ɗan adam, wannan ittifaki ne tsakanin dukkan al'ummomi, musulmai da kahirai, kowa ya da wannan cewa ɗan adam bai iya zama bai da addini. Haka Allah ya tsara ɗan adam, ba ka iya rayuwa sai da addini, ko dai kai addinin Allah ko kai addini da banza. Shi yasa al'ummomi suka tattauna, wai me yasa ɗan adam bai iya zama sai da addini? Me yasa ɗan adam bai iya rayuwa sai da addini? Waɗansu daga cikin kahirai suka ce abin da yasa ɗan adam bai iya zama sai da addini, yayin da ya zama to ɗan adam yana rayuwa a kewaye da shi akwai ababen da yake ganin hatsari ne. To tun da akwai ababen da yake tsoro su cutar da shi ko su halakar da shi, suka ce shi ne sai ‘yan adam suka ƙirƙiro addini don su dogara ga addinin ya ba su kariya daga abin da suke tsoro. To kaga wannan duk da magana ce ta kahirci, sun yarda da cewa ɗan adam bai iya zama sai da addini. Waɗansu suka ce a kawai addini siyasar sarakuna ce. Wai sarakuna ne suka ƙirƙiro addini saboda me? Wai ba su iya, sun san da ba su iya tankwasa ɗan adam ya yi abin da suke so, sai ya zama to an nuna mai cewa akwai halal, akwai haram, akwai wuta, akwai aljanna. Da haka kawai sai aka sawwara mutane cewa akwai waɗannan ababen da a iya tankwasa ka. Shi yasa waɗansu har da auren annaba haka suke fassara. Wannan dukkan su maganganu ne na kafirci. Abin da yake ingantacce tabbatacce shi ne Allah ne halicci ɗan adam a bisa kan tsarin da dole in ya zo duniya zai zo ne kan fitra. Fitrar nan ku ce tsarin da Allah yake halittar ɗan adam wanda zai bauta ma Allah. Da saƙon Allah ya iso gare shi, za ka isko da saƙon Allah da ɗabi'ar ɗan adam za ka suna daidai da juna. Babu cin karo tsakanin saƙon Allah da manzanni suke zuwa da shi da kuma me, da kuma abin da yake ɗabi'a ce ta ɗan adam da su. Shi yasa duk lokacin da wahayin annaba ya kaji shi sai ka ji ya ratsa zuciyarka. Amma idan abu ne yanzu ɗan adam, ababen da ‘yan adam ne ke yanzu, ku dubi dokokin nan da ‘yan adam ke rubuta. Su din ne za su taru ha su ga doka, su jefa mata ƙuri'a, su zaɓe ta. Daga baya kuma su koma saɓani kan fassarar dokar tsakaninsu. Wannan ya ce abu kaza da ya faru, doka ta 59 a constitution ta tabbatar da ita. Sai wani ya ce a'a, doka ta 27 ta haramta wannan abu. Su suka zauna suka saboda ‘yan adam ne suna da ajiz da kasa, amma dokar Allah ba ta da irin wannan. Wa yanhahu ma ibadatu taghut, hana musu bautar taghut. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin shine fadar Allah da yake cewa, Allah ya ce wala qad ba'athna, haqiqa mun turo, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma, rasulan, manzo. Duk wata al'umma Allah ya turo mata manzo. Manzo idan ya zo aikin shine an i'budullaha, cewa a bauta ma Allah, wajtanibu taghut, a nisanci bautar duk abin da ba Allah ba. Kenan kaga wannan shi ke tabbatar muna da me ke gyara al'umma. Tunda ku duba duk wata al'ummar da Allah ya turo musu annaba da manzanni, banna ce ta bayyana cikin su. To da Allah ya so ya gyara al'ummar, to sai ya turo musu annabi ko ya turo musu manzo. Ashe ba abin da ke gyara al'umma kamar wahayin annabawa. Duk idan aka aje wahayin annabawa aka koma ana son a gyara al'umma ta wata hanyar da ba wannan ba, to za a yi ta wahala ne kuma ba za a cimma nasara ba. Yanzu idan ka ɗauka, kalli hali da rayuwa ta irin mutanen jahiliya kayan zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ba su da tsari, shugabanci ma tsaye babu. Kawai in ka yi mutum ƙarfi ne ka danne shi kai mai abin da kake so. Idan ka ga mutum da mata mai kyau ta birge ka, sai ka ce ba ta dace da shi ba, kai ta dace da kai, sai ka ƙwace ta.
'Yan kasuwa sun je sun yi ciko, sun kwaso dukiyarsu, sai a tare su a ƙwace. Wanda ya wani ƙarfi ne kawai. Idan mutum baban shi ya mutu, dama uwayen na suna aure barkatai ba tsari, sai mutum uwar shi kawai yake cirewa. Duk wanda ba uwar shi ba, to sauran gaba ɗaya ya ga damar ya maida su bayin shi, ko ya sayar da su, ko ya ba da sauransu ga wanda ya ga dama. Kai wani ma yakan maida matan uban shi su koma matan shi saboda tsananin jahiliya. Shi yasa Allah ya haramta wanda ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. An haramta muku auri matan da ubanninku suka aura sai dai abin da ya riga ya gabata shi Allah ya yi akai. Saboda tsananin jahiliya mutum zai iya haɗa ya da ƙauna da mai da su kishiyoyin juna, ba abin da ya sha mai kai. Wanda ya auri matar uban shi, balle ya da ƙauna. Sannan idan ka kalli irin yadda suke shan giya, irin yadda suke ababe na karuwanci da fasikanci, idan mutum yau zai yi ɗawafi sai ya ta tsirara yana ɗawafi, ba abin da ya sha mai kai saboda tsananin jahiliya. Musamman idan ya yi zina da to sai ce wannan tuwon sun yi karanta, wai saboda ladabi ga ɗakin Ka'aba, to ba zai yi ɗawafi da tuwon da ya zina da su ba, sai ya cire su ya zo tsirara, wai ladabin kenan saboda tsananin jahiliya. Sannan duniya ta yi duhu kusan in ba 'yan kaɗan ba ɗaiɗaikun mutane, dukkan mutane Allah ya musu shi a duniya a lokacin. Amma ka duba annabi yana zuwa sallallahu alaihi wasallam, ka dubi al-Ausu da al-Khazraj shekara nawa suke suna yaki. To amma dukkan wannan hayaniyar da jahilcin da maguzancin da mugunyar al'ada da biɗa, sai annabi duk ya zo ya rusa su, ya wanke suka wanku tas, suka zamanto uwa ɗaya uba ɗaya. Shi yasa Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Allah ya ce ku tuna ni'imar Allah da ya muku, wanda a can da maƙiyan juna kuke, babu ga shi, amma sai Allah ya muku tausayi ya turo muku manzo. Wannan manzon wa'ayin da ya zo da shi, fa allafa baina qulubikum, wannan sai hada zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Haka waye gari cikin ni'imar Allah mutum biyu din da ke gaba ko suke ƙiya su kuma suka zama to yan uwan juna, masoyan juna. Wannan me ya gyara su? Alkitabu was sunna, Qur'ani da sunna. Da haka duk wata matsalar da akwai a yau, da za a maida ta ga kitabu was sunna, to gaba ɗaya za a warware ta. Tun daga matsala ta shugabanci, tun daga matsala ta ilimi, tun daga matsala ta tarbiyya, tun daga matsala ta ma'aurata, tun daga matsala ta talakawa, duk wata matsala da za a nemi solution ɗinta a Ƙur'ani da sunna, to da mutane sun huta. Kuma musulmai ba za su taɓa samun girma ba sai lokacin suke riƙe da Ƙur'ani da sunna. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane da Allah ya girmama mu da musulunci. Yace duk lokacin da muka je neman girma da ɗaukaka cikin wani abin da ba musulunci ba, to azallana Allah, sai Allah ya kaskantar da mu. Ko da kahirai makiya addini muka ga suna takura mana a duniya, to alamun cewa mun yi sako-sako ne da riko da addinin mu. Amma duk lokacin da musulmi yake riƙe daram da addinin musulunci, Qur'ani da sunna, to wallahi kahiri yana tsoron shi. Amma in ga an waye gari kahirai ke jan musulmai, suke cewa ku yi ko kada ku yi, suke cewa ku bari, suke sarrafa dukiyar ƙasar ku, suke sarrafa ku yadda suka ga dama, to alamun cewa kun yi nisa da addini ku, ana buƙatar ku dawo. Yana manzo Allah ya gani cewa idza tabaya'tum bil ina, idan ku koma yarjejeniyar kasuwanci ta al'ina. Me kasuwanci al'ina? Yana daga cikin shi mutum ya zo yana son kuɗi amma baya da kuɗi, sai ya zo wajen mai shago ya ce wa mai shago, ina son ka bani bashin jikka 25 misali. Sai ya ce mishi gaskiya ni ba ni da kuɗi da zan baka, amma dai ga buhun shinkafa, in kana so zan baka bashin shi. Allah shi kai ka je ka sai da buhun shinkafa ka samu kuɗi. Nawa za ka sayar min da shi? Sai ce zan baka bashin shi a kan jikka 35 misali.
Ya bashi. Sai ce to amma buhun shinkafa sai da shi za ka yi ko? To nawa za ka sai da? A to ni dama 25 nake buƙata, to sai ya cire 25 ya bashi. Kaga daga ƙarshe an bashi ramcen shiga 25 ne, amma ya biya 30 da nawa? 35. To wannan bai'ul ina har nan garin ana yin shi. ‘Yan kasuwa sun sani, ba abin da ya riƙe sai a ji tsoron Allah. To duk lokacin da kaga musulmai suna irin wannan kasuwanci, wa raditum bizar'i, aka waye gari musulmai ba abin da ya sha musu kai sai noma. Ya za a yi a haɓakar da ƙasa, a yi noma, a samu arziki, neman duniya da ya sha musu kai. Sannan annabi ya ce kuka bi bayan mai aznabal baqar, kuka bi gundin shanu, kuna ta noma ko kiyo. Ana qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, wannan tatsar nono. Ana qad qamatis salatu, da asuba wani yana korar dabbobi. To wannan ittaba'tum aznabal baqar kenan. Kun bi bayan shanu, kun shagalta da duniya. To sai annabi ce sallallahu alaikum zullan, Allah zai sako muku kaskanci wanda la yanzi'uhu. A sauran riwaya ya ce wa taraktumul jihada, ta kawai gari musulmai kuka bar jihadi, to Allah zai sakar muku kaskanci da walakaici. Kuma manzo Allah ya ce Allah ba zai taba ɗauke wannan ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun dawo addinin. Lokacin da duk musulmi ga Qur'ani, ka aje Qur'ani gehe, amma ka yadda bari ku yi taro ku tsara ma kanku dokoki, to ka shiga kaskanci kenan. Kuma Allah ba zai taba ɗauke wannan kaskancin ba sai da aka dawo ma Qur'ani. Eh na kuma ku kenan da talauci da fatara. Na sha gayi, ku auna ko a duniya yanzu wace ƙasa ka ta yi Saudiya kwanciyar hankali? A ƙasar da dai wa man da khalahu kana aminan, da ka shiga ka ji natsuwa. Zaka iya taya sallah ka bar shagon ka buɗe ba wanda, saboda ya san me wasari ko sari ka. Shari'ar Allah ta zauna daram, shi yasa kowa yana cikin natsuwa. Ba ma mu ba a masallaci wallahi in kai kuskure kai sujada jikar ka goma ta gangaro, to tun ana cikin sallah wani zai danne ta, ko ana gama ka ga mutum ya ɗauki kuɗin ka ya sa a jishi. Haka wani gaya ya ce yana shi yana gani ne mai haka, ya ce ya yi sujada kuɗin suka gangaro, ya ce ana sallama kawai sai ya ga ya ɗauki kuɗin ya sa a jishi. Ya ce shi mamakin ma ya hana shi magana, ya ga iko Allah. So nawa za ku zo masallaci a sace salula? So nawa za ka yada kuɗi a masallaci ba za ka gansu ba? Saboda me? Mutane sun yi nisa da addinin Allah, zukatan sun suma, suna buƙatar a rayar da su da alkitabu sunna. To shine ma'anar annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, Allah zai bar mutane cikin kaskanci sai an dawo ma addinin Allah. Ka duba ƙasashen musulmai a yau, ka'idar da mafi yawa ake rayuwa akan ta ita ce me, ko da yawa akan da suke rayuwa ita ce me? Fasul dini anid daula. Addini daban, musulunci daban, addinai daban, tahiyar ƙasa daban. Ma'ana hukuma da gwamnati ba ruwanta da wani addini. Wanda wannan asali bid'a ce ta kiristoci da suka kirkiro, shine raba gwamnati da mai da addini. To kuma aka wayi gari an yaƙi musulmai, an kai matakin da sai da aka sa musulmi da kanshi ya rena addinin shi, musulmi da kanshi ya rena al'adar shi, ta yadda yanzu faɗarka ta addini ba wai da kahire ba ne, da ɗan uwanka musulmi ne. Zai cewa shi musulmi ne, ba mamaki yana sallah, amma kuma yana faɗa da addini. Yanzu da za a zo wani abu ya taso a ma'aikata ko a wajen taro, ka ce ai aiki da addinin Allah, sai a ce kaga ustazu nan ba aiki Allah ya haɗa mu ba, ka bari ya koma masallaci, to lokacin sai a yi zancen addini. Ka bari mu haɗu wajen ɗaurin aure ko zanen suna na bid'a da ake yi, ko kuma ya yi mutuwa, sannan ka zance kai zancen qala Allahu qala Rasul, amma nan ba wurin aikin Allah ba. Da kunne na rashin ɗan sanda yana gaya mana haka, ya kama shi ne ana ba shi haƙuri, Saboda defo ta kaska bai sa kaska ba. Ana ba shi haƙuri dan Allah ya ce nan ba aikin Allah yake ba. To amma kun ba wa ce kada qamatu sala kuma yana sahu na farko. Amma yana ji cewa aikin da yake bai da alaka da Allah. Da kar ma a kira mai suna Allah. An fahimci wannan? Musulmi ne, turawa za su iya lalata ma ƙwaƙwalwa a ingizo ka da kanka ka koma faɗa da sunar annabinka. Shi da lalata ma ƙwaƙwalwa a ce in dai ana yawan haihuwa talauci, talauci zai muku yawa. Suwa suke ganin wannan yawa? Musulmai ne ke gani. Ya aka suka gamsu da wannan, alhali addinin su bai yarda da wannan ba. Shine an yaƙe mu. Shine an waye gari in ana so ma a yaƙi musuluncin da musulmi ne za a yi aiki. To kuma ƙasƙancin nan ba zai taɓa tashi ba sai an dawo ne hatta tarji'u ila dinikum, sai kun dawo ma addinin. Dan ba haka ba za a taɓa cin nasara. Yanzu ka dubi da yawa daga cikin al'ummar musulmai, alaƙar su da addini sai lokacin sallah ya zo masallaci, ko kuma in mutum an kore shi da ma'aikata, ko an yi mai sabuwar nomination, ko ya gina sabon gida, ko ɗan uwan shi ya mutu, sai ce malamai ku yi saukar Qur'ani. Kai ka sa akwai Qur'ani kenan? Da kun ga mai saukar kuma shi kenan baya da lokacin da. Sai dai ya zo wajen suna. Yanzu ba ganin ko taro aka zo, da za a zo cikin taron ka karanta aya ko hadisi sai a ce ustazu kai haƙuri, nan ba da dokar musulunci ake aiki ba. Amma kun matsiyata za su ce ma ustazu muna addu'a buɗe taro. To ku da ba ruwan ku da addini, separation ta abin ganga eta da addini, to me da kace maka addu'a kuma? Ina ta shahidi ni kuma? Ko wai taro, ku duba jama'a, saboda yahudanci ya shiga mutane. Taro za a zo na kaɗe-kaɗe da raye-raye, a zo festival ko abin da ya kama da haka. Sai a ce ina malamai ku buɗe mana da addu'a. Shi kuma malamin saboda shi wannan ƙaramin bai hude, sai ya zo ce to wannan taron da za a yi, Allah ya sa a fara lahiya a gama, Allah ne za a saba, kuma shi ke addu'a cewa Allah sa a gama lahiya. An yaƙe mu, an kai matakin da addini baya da kima idan ita al'ada barzancanta. Sannan rijalud din, wanda suke ɗauke da addinin, masu karantar da shi, sai aka zare musu kima, sai aka waye gari ba mai son ma matsayinsu balle ya saurare su. Wannan yana daga cikin ababen da in kana so ka rusa al'umma, to malamanta sai ka rusa su takwana. A waye gari malamai ba su da kima, ba mai sauraron su. In ka ga an turo da malamai sai shiga matsala, ce da Allah ku yi addu'a, ku Allah ke ji, ku yi muna addu'a ƙasar ta zauna lafiya. Amma da an wuce zancen addu'a, to kun babu zancen. Idan aka zo za a zaɓi wata, ba a neman shawara, ba a shawara ku da ake so, ku kawai abin da ake so ku yi addu'a, bakin take. Sai da aka waye gari malanta ta kaskanta, an waye gari da aka ce malami shine wani mutum talaka wanda sai an ci abinci an raga a bashi, ko mutum ya sa riga ta tsufa a kai mai. Wannan haka suka ɗauki malami. Ko kuma idan an gama sallah mutum ya juyo ya saka hannu sai ya samu wata zozazzar dala 5 ko 20 sai ya ashe ce lima wannan ya muna addu'a. Kuɗin da ko ɗan shi in za a yi bai ba su zai baka. Shi da Allah liman ya muna addu'a da wannan. To da haka ana cikin lokacin da irin in ana cikin irin wannan hali, to ya zama dole malamai su zama suna da izza. Kada ku kaskantar da kanku saboda mutum yana da mulki. A kamar da kake ganin waɗansu hasararru daga cikin ɗaliban ilimi, sai ga 'yan siyasa na juya su yadda suke so. Za a kira ka ce malam kaza muke so ka ce, kuma shi kenan kana raushi. Yanzu akwai wanda ko wa'azi bai in kaga yayi wa'azi to an kira shi an yi seminar an bashi kuɗi ne. Ku je kuwa yi mutane kai kan kaza, to sai ya karɓa, yanzu sai ya zo ya fara wa'azi. Sannan an waye gari da yawa cikin malamai in ma sun je gidan gwamnati to neman buhun shinkafa ne ko mota ko taimakon za a je wa'azin unguwa ko na jiha ko na ƙasa. Ba wai ana zuwa ba ne ziyara a gidan gwamnati dan a je a yi ma gwamnatin nasiha, ba don wanda ake zuwa. A mutum ya je neman tikitin umara ne ko hajji ko yana son a sai mai mota. To duk shugaban da ya fahimci wannan ke kawo ka wajen shi, to.
To za a yi lokacin da ko ganin shi ba za ka yi ba. Da ya zai ce buhun shinkafa yake so ko ba shi, ba za ma ka gan shi. Ba ka zo ka mishi ziyara. Lahiya ka ce wallahi abu ne matsala ce ta taso, abu kaza da ke faruwa wannan kuskure ne bai dace ba. Talakawa na buƙatar kaza, suna da haƙƙi a yi musu. Ka gama nasiha, aka ce to aka ramka Allah ga wannan, ka ce a yanzu ba taimako na zo nema ba. In ma taimakon na zo nema, gaskiyar da na gaya ma ita ce nake so a taimaka a aiki da ita. Da haka a shi kuɗin ka ka sa kai. To wallahi gobe da ya ganka zai girma ka, saboda ya san ba kuɗin ke gare ka ba. Amma kana a matsayin malami, wani lokaci aka yi yaudara da kai ake raba, da kai ake ce to malamin san daman ku ne ke huɗu ba, to wannan ga dan naku da Allah maganar nan dai a wuce wurin ka. Ka karɓa. To gobe za ka yi wa'azi ka gaya mai gaskiya. Malam ya ce wala Allah ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Bauta ma Allah ne sanci taghut. Wannan shine tushen gyaran al'umma. A dasa musu tauhidi da son Allah da son Annabi sallallahu alaihi wasallama da son shari'ar Allah, sannan a nuna musu duk abin da ba dokar Allah ba, wanda ya sa ma dokar Allah to ba a yi mishi biyayya, saba. Kenan kaga waɗannan su ne rukunan kalmar shahada guda biyu. Na farko tabbatar da tauhidi shine an i'budullah. Na biyu shine me? Wajtanibu taghut, a ainihin nisanci taghut. Sai malam ya ce waftaradallahu, Allah madaukakin sarki ya farillantar ala jami'il ibad, akan dukkan bayi gaba ɗaya, al-kufra bit taghut, su kahirce ma taghut, wal imanu billah, da kuma imani da Allah. Wannan ababe farilla ne akan kowa. Kun ba za ma ka zama musulmi sai ka yarda da su. Shine sai ka tabbatar ka kudurce, ka yi imani, ka yarda cewa duk abin da ake bauta ma da ba Allah, bautar shi ƙarya ce, bautar shi kahirci ce. Abu na biyu shine ka tabbatar da cewa Allah kaɗai ake bauta. To waɗannan su ne rukunan kalmar shahada. Idan ka yarda da ɗaya baka yarda da ɗaya ba, to musulunci ka bai inganta ba. Misali, da mutum zai yarda da cewa Allah ake bauta, yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, amma kuma yana ganin ana iya bautar Allah da yahudanci ko ana iya yin nasaranci, ai waɗannan duk addinai ne. Ko ya ce ba bambanci tsakanin musulmi da kirista, ba bambanci tsakanin musulmi da bayahude, saboda bayahude ai Annabi Musa yake bi, shi ma da Taura yake aiki, ko kuwa ai ba nasari da Injila yake aiki, shi ma da littafin Allah ne yake aiki. To har yanzu baka zama musulmi ba. Duk mai irin wannan aqida ya tabbatar cewa shi ba musulmi ba ne. Dole ne sai ka yarda da cewa duk wani addinin da ba musulunci ba ƙarya ne, kuma duk wanda za a bauta ma da ba Allah ba, ba gaskiya ba ne. Shine ma'anar la ilaha, ba wanda ya cancanta a bauta mai da gaskiya, ko menene ko wane ne, illa Allah, sai dai Allah. To shine ma'anar al-kufra bi taghut wal iman billah, ka ce ma taghut da ainihin imani da Allah. To za ka kalmar taghut mutane suna mata gurguwar fassara. Daga cikin wanda suke mata gurguwar fassara akwai al-khawarij da takfiriyu. Su fassarar da ce ita ce dagutu a wajensu, su duk abin da in kai sun ce dagutu, to suna nufin mas'alar hukunci da abin da ba Allah ya saukar da shi ba. An fahimta? Su duk fassarar la ilaha illallah, sun ce la ilaha illallah, sun ce la hukuma illa lillah, ba mai hukunci sai Allah. Da haka ayoyin da suke bayanin cewa Allah ne yadda haƙƙin ya hukunci, ayoyin da ke tabbatar da cewa dole ne aiki da shari'ar Allah ko abin da ya kama da wannan, su gaba ɗayan fassarar tagutu sun ƙayyade ta ne a nan. Bal irin su al-Maududi da Sayyid Qutb za ka yi suna cewa ma hatta annaba da manzanni da Allah ya turo gaba ɗaya saboda tauhidul hakimiyya ne suka. To wannan gurguwar fassara ce, ba ita ce hakikanin ma'anar kalmar shahada. Saboda yadda da cewa Allah ne adda hukunci, dole aiki da shari'ar Allah, wannan yana cikin tauhidi, amma shi kadai ba ne ma'anar kalmar shahada. To sannan su kuma waɗansu sun ɗauka cewa gyaran al'umma kamar yadda muka yi bayani a bashi ne a shiga siyasa. Siyasa kuma ta demokrasi. Ya jama'ar musu, Yaushe zaka cewa wai shari'a zaka kawo amma ta hanyar demokarasi? Wannan shirme ne kai, kana bata maka kanka lokaci ya taƙaice. Kuma idan kuka ɗauki kyakkyawan misali akan wannan, wayannan mutane ake kira Frères Musulmans, ɗan Ikhwan, yana daga cikin usulubinsu, su ne kake ganin suna kutsawa su nitse a siyasa. Kamar yadda Hassan al-Banna lokacin da ya kawo wannan tahiyya ya ce wannan da'awa tasu, ya ce da'awatun sufiyatun salafiyatun siyasiyya. Da'awa ce ta salafiyanci kuma da'awa ce ta sufanci, kai kashi sunna da sufanci da suka taɓa haɗuwa, sannan kuma ta siyasa ce. Da haka su babban manufarsu ya za a yi su hau kujerar iko ne su isa ga mulki. Shi ya ga a Misra suka kutsa ma siyasa kutsawa ta hakika, sai da aka wayi gari a lokacin Mursi, Mursi su ne a lokacin Mursi ya zo ya hau. Kuma mutun kahin ya hau, malaman sunna sun tabbatar da cewa wallahi ko ya hau ba zai shari'a. Kuma abin da ya tabbatar mana da haka, maganganun da ya rinka faɗa kahin ya hau. Da aka tambaye shi game da yanke hannun ɓarawo, in mutum ya zina a mai bulala da rajam, ya ce waɗannan ba su ba ne shari'a, ce hazi ahkamu fiqh, wannan hukunce hukunce ne fiqh kawai, ba su ba ne shari'a. Sannan ya tabbatar da cewa ba bambanci tsakanin aƙidar musulunci da nasaranci, ma'ana kiristanci da yaran da kai fahimta. To kai wanda yake ganin ba bambanci tsakanin musulunci da kiristanci, wannan shine zai zo ɗabbaka ma shari'a ta Qur'ani. Shi yasa da ya zo ya hau mi yawa, yana hawan mulkin sai gashi ya buɗe ma 'yan shi'a Misra gaba ɗaya. An ba su damar su shigo Misra su kawo Husainiyya, an ba su kula da waɗansu masallatayya wanda da kaburbura daga makamantansu. Saboda me? Daman da ɗan Ikhwan da ɗan shi'a ɗan juma ne da ɗan juma. Sai za ka ga 'yan shi'a suna buga hatta littattafan Hassanul Banna, kuma suna yabon shi saboda suna ganin yadda yake ɗan gwagwarmaya haka Khomeini yake ɗan gwagwarmaya. Da haka kyakkyawar alaƙa akwai tsakanin 'yan Ikhwan da kuma 'yan shi'a. In kuka duba a nan Najeriya kusa-kusa, ai tahiyar Ikhwan ɗin ce ta rikide ta koma shi'ancin. Tunda su Zakzaky da su ne ɗan Muslim Brothers ɗin kamar yadda ake cewa. An fahimci wannan? Da tahiya ta yi tahiya da suka zo Iran gaba ɗaya sai ya nitse ya zama to ɗan shi'a. To da haka za ka samu duk wanda tahiyar ɗan Ikhwan ce ta sha mai kai, to za ka isko shi ba ruwan shi da aƙidarka. Za ka za su haɗa kai da Banasare, za su haɗa kai da ɗan shi'a, za su yi haɗa kai da ɗan ƙur'aniyu, su yan ɗariƙa ma barzance daman yannunsu ne, bar ma zancen su. Kuma har a nan ƙasar wanda suka ɗauki manhajin nan nasu, za a ga hatta ziyarar da suke ta malamai ba su bambancewa. Su ce su wajen su ba bambanci, ba bambanci, su kowa nasu ne. To duk wanda ya ce kowa nashi ne, to ƙarya kake, minaki kake. Ba ta yiwa ka ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya naka ne, ɗan Ƙadiriya ma naka ne, ɗan Shaziliya naka ne, Rifa'iyya taka ce, Naqshbandiyya naka ne, Hassafiyya, Tabligi, Ahlus Sunna, ɗan Qur'aniyyu ne, ka ce kai kowa naka ne, anta mutalawwin. Caccanzawa ne kake, kana canza launi. Wa illa jama'a, ba yadda za ta yi wa ka ce in ka zo wajen ɗariƙa ka ce kai da su ɗaya ne, kuma ka zo wajen Ƙadiriya ka ce kai da su ɗaya ne. Alhali inda ɗan ɗariƙar Tijjaniya kake na gaske, ko wali a akwai cikin Ƙadiriya baka ziyarar shi. Wannan sharaɗi ne a Tijjaniya, ba za ka sai ka da wannan sharaɗi. Sannan ɗan shi'a ya ɗura ma Abubakar radiyallahu anhu zagi, ya zagi Aisha, kuma ka rungume shi. Wannan ba minahici muke wannan, sai dai minahici. Shi yasa tun da kake ka taɓa ganin ɗan shi'a ya kawo malamin sunna ziyara? To duk wanda kuke tsammanin Ahlus sunna ne, kuka ga ɗan shi'a yana kama ziyara, yana halartar majalisi na karatu, ba maki har a bashi a ce ya cike da addu'a, kuna yaudarar kanku ne, ba Ahlus sunna. Sai dai sunna tana da daraja da kima da har Tijjani yana cewa shi Ahlus sunna. Wallahi alazim.
Har ɗan bid'a ya ce shi su ma ya duk Ahlus sunnati ne su ba. To wannan tahiyya ta yin ikhwan ita ce ta malaro ta shigo a ƙasashen mu sosai. Kaga yanzu yan ikhwan yana daga cikin salon da'awarsu da yake kaga suna son su yi siyasa. To sai suka ce magana kan aƙidu rarraba kanu take. Ta kuma daman duk wanda za a yi siyasa dole sai ka yarda da wannan. Kamar yanzu ɗan siyasa ya isa ya ce shi ya gama farti, amma ya ce to kuma shi bai da ɗariƙa ba. To kaga ba ɗan ɗariƙa da zai jiwa mai ƙuri'a. In ya ce to bai da ɗan shi'a ba, ba ɗan shi'a da zai jiwa mai ƙuri'a. Bai da ɗan kaza, to ba wanda zai jiwa mai ƙuri'a. To su kuma ƙuri'ar kowa suke so, saboda ita ce ke baka jagoranci a demokarasi. Ƙuri'un nan suke ba da. To da aka sai su ce a daina maganganu kan aƙidu. Yanzu wannan bayanin da nake a wajen su fitina ce nake. Tayar da hankali ne. Wannan ai ba wa'azi ba ne, wa'azi da suka. To wannan fikira yan ikhwani ke. Sannan irin wannan fikirar ce kaga waɗansu masu wa'azin cewa su ‘yan masu wa'azin muna sunna. Su ne za ga sai a ce shahararren malami ne, kuna kallon shaharar sunna, amma sai ga ce ya kai ma Ɗahiru Bauchi ziyara. Saboda har gashi mutum ya zo zana ce to ka san ni ba da matsala da kowa, da haka yan ɗariƙa ma kaga suke saurare na, mutane na ne. A'a, malam ka dai duba da kyau. In dai kan sunna kake, to a tahiyar sunna gumagumman bid'a baka da alaƙa da su. Wanda ya kai matsayin ɗagutun da ake bauta ne, ka ce kai Ahlus sunna, kuma wannan mutuma abokin kai, wallahi akwai tuka da warwara. To shine irin wannan za a kullum ana so a nuna ƙawance, shi da sai ga wani babban hamshakin ɗan ɗariƙa wanda ya kira zuwa ga bid'a da shirka yana mutuwa sai gan sahun gaba a ta'aziyya. Shi da sai gan sahun gaba da wannan duk manhajin ikhwan ne wallahi, ba manhajin Ahlus sunna. Daga cikin magabata salaf, idan mutumin da ya kai matsayin rukuni a bid'a ya mutu, murna masu ke wannan sujada suke, su ce mun gode ma Allah da ya hutar da al'umma daga wannan ƙasar. To kai kuma ta'aziyya kake. An fahimci wannan? To yana daga cikin irin wannan salon na da'awar ikhwan da suka shigo ƙasashen shine ƙoƙarin jawo mutane a da'awa ba da Qur'ani da sunna ba. Da'awar annabi da wahayi ne ake. Qul inna ma unzirukum bil wahyi. Ana wa'azi ne da wahayi. Qur'ani da sunna maganganun magabata. To sai mutum ya ce shi ya lura ƙwallo ita ce ke jawo matasa. Da haka sai ka sun shagaltu da balo. Su ɗauke ku a zuwan nan unguwa a yi ƙwallo, ka ga ustazu da gemu da kaza ana ta ƙwallo. Ba don wai asalin ƙwallon haramun ba ce ba, yanzu sun maida ta ne manhaji na da'awa. Wannan ne muke suka, ba ƙwallon ba. Ƙwallo ba manhajin da'awa ba ce. An fahimta? In ma za ka yi sai dai kai da sunan mai motsa jiki, amma ka ce kai manhajinka na da'awa wanda za ka jawo mutane shi ne aiki da ƙwallo. To me yasa annabi bai ƙwallo ba a lokacin shi? Da Qur'ani yayi wa'azi, da sunna yayi wa'azi, me yasa ba za ka yi wa'azi da su ba? Ko ka ga duk yana daga cikin manhajin ikhwan ƙoƙarin yi wa mutane wa'azi da tiyatar su sketch. Wai a ce wai su ce wai sun fahimci matasa da mata sun shagaltu da kallon tele. To kenan tun da fina-finan Hausa ake da fina-finan Indiya da filiton da siri na Tura suna lalata mutane, to bari a kawo badil musanya. Shine mai to mu mu rinka yin fina-finai, sai a rinka kawo aya, a rinka kawo hadisi, ka bata. Ba suna hanyar suna bace ba. Fim tun daga farkon shi har ƙarshe ƙarya ne. To ana wa'azi da ƙarya ne. An ce wannan miji ne, wancan mata, wanda limami ya ɗaura masa aure. An ce wannan kanan ka ne, ko hanya ba ta haɗa ka da shi ba, fim ne ya haɗa. An fahimci wannan? Wannan duk yana daga cikin manhajin ikhwan. Shi ne ba su damu su tsaya su karantar da ku tauhidi, a sai dai a zo a yi ta fim, a zo a yi tiyata, sannan a zo a yi sketch da makamantansu. Sannan yana daga cikin ababen da za su yi shagaltuwa da shi, shi ne matsa mutane da sharar makabarta.
Shine ga an kwashi samari sharan makabarta. Ko ya samu sharan makabarta? Makabarta wuri ne wanda yake so ake so ma yayi ado, da an yi son ma ka zo ka ji tsoro. Me yasa sai an share makabarta? Amma idan kaburburra ne suka zumci, saboda kiyaye alhormar musulmi sai a je a ruhi. Amma a ce wai manhajinmu ne na da'awa mu rinka cika 'yan mata da samari, ko a riƙa cika 'yan lakon a kwashe su an zo makabarta saboda mai ziyara. Ina kuka taɓa samun a ziyaratul jama'iyya a lokacin manzo Allah? Duk wanda za a je ziyara kawai ya je ziyara gaban kanshi. Amma mu ce mun sa rana, mun sa lokaci wanda za a kwaji juna a zo ziyara, annabi da salaf sun yi wannan ne? To kuma ƙari akan wannan an maida shi manhaji na mai da'awa. Samarin da kuke yawo da su, ku zaunar da su, ku dura musu Qur'ani da sunna. Shi ne abin da ake buƙata gare ku. Shi ne ake buƙata, ba wai ku ta yawo da su ba, yawon ziyartar makabarta ko yawon share makabarta. Sannan sai ka ga abun ban haushin, wanda wannan fikira ce wanda su Al-Hasan al-Banna suka kawwana ta, shine ƙoƙarin sanya alaƙa ta wani kwamiti. Za ka an ce wannan laisayar, wannan laifrayar, ga amirin laifrayar, ga amirat ta laisayar. Ina ka samu wannan a cikin gari? A sunna ba amiri cikin gari, sai dai cikin balagu. Duk shugaba amir, yanzu nan garin Birefin shi ne amir. To sai kuka wani ɗan gungu kuka ce ga amir. Amir ɗin wa? Salaf ba san wannan ba. Wannan ƙalubale ne sama da shekaru nawa kuka jefa shi. Duk wanda yake da a hadisi ɗaya inda aka taɓa jagoranci cikin gari bayan amirin da annabi ya naɗa mutanen garin, mutum ya kawo hadisi. Amma ina ku samu wannan? Kuma amirin yana shi yana da conseiller, yana da kaza, yana da kaza, yana shi yana da ba'a. In za a yi wani abu sai ka nemi izini a wajen shi sannan ka shugaban kasa. Wannan duk tahiya ce, takwini ne na ainihin Al-Hasan al-Banna. Sannan shagaltar da matasa da abin da suke kira al-anashidul islamiyya, al-anashid al-islamiyya haka suke ce musu, wai waƙen musulunci. Shi ne wannan waƙoƙin da kake ta ji, kaga mutum yana wani balaye kamar za ya yi kuka. Fatawar malaman sunna haramun ne wannan. Kuma al'anashi, kamar yadda Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa, asalin ta bid'a ce ta sufaye wanda sun mura kiristoci suka ɗauko ta. Kar mu zo muna magana al'ashiri kace za ka kawo hujja wai da qasa'id da ash'ar da aka yi a zamanin annabi. Hanyar su daban, hanyar anashi daban, ba ɗaya ba ne. Wanda wannan mun saba bayani akai. Wannan duka yana daga cikin manhaji na ainihin yan ikhwan. Sannan za ga yana daga cikin manhajinsu, duk wani malamin da yake da nacewa kan raddi ga bid'a to ba su ƙaunar shi. In dai kaga malami yana nacewa kan raddi ga bid'a, raddi ga shirka, to ba su ƙaunar shi, saboda mai watsi da hiyar su yake. Su ba su so a ce wani ɗan kaza ne, wani ɗan su so suke wururun a tahi. Yanzu masu irin wannan tahiya, akwai lokacin da muka je tare da su Alkanawi, muka zo abin nan, muka zo Marmara, da hankalinsu ya tashi, su zo kansu ne za wa'azi. Ni san ko a ƙwaƙwalwa ta bai zo ba. Muka ina muhadara, na yi muhadara kan neman ilimi. Ashe shi abin ya dame shi. Ya karɓi mikro, ya yi ta'aliki, ya zo yake cewa abin da ya sa su a tahiyarsu, kaga ni ban tambaye ka ba, wa'azi na ne, kun ba ku kan garin ba. Wai abin da ya sa su a tahiyarsu ba a tsaya ana bayanin aƙidu, shi ne yake faɗa ba ni ba, da kanshi yake gai. Ba su maganar cewa ɗariƙa kaza, bid'a kaza, bid'a kaza, saboda a cikin tahiyarsu akwai kowa ne. To an zo seminar, akwai ɗan ɗariƙa, akwai kaza, akwai kaza. Kaga ya an ce a yi magana kan ɗariƙar, to kaga tahiyar ba za ta yi. To yanzu dan Allah, wannan tahiyar yanzu kai da kanka hukunta, haka tahiyar annabi take? Kuma ba maki ga in sun zo tsari na seminar da sauransu, za ka sai a ce a samu ɗan ɗariƙa, sai a ce a bashi wa'azi kan wasu khuluq, a samu ɗan tabligi a bashi kaza. Duk suna yin wannan, suna irin wannan. Kuma ba mamaki ma in suka zo a gari ga Ahlus sunna ga sun sauka masallacin ɗariƙa, ba abin da ya sha musu, ba abin da ya sha musu, haka tahiyar su take. To da haka matasa ku sani, kar wanda ya zo ya bata muku lokaci kan irin wannan hayaniyar. Duk wanda ya tara ku, ya koya muku littafi.
A saka duk wanda ka yi ta biyar shi shekaru ko usulun talata ya kasa koya ba. Arba'una hadith ya kai ko ahalarin ne ya kasa koya mata, wallahi na bata ma lokaci. Duk wanda ya tara ku ya ce da'awa taimakon musulunci ce, samu na karatu. Ba a taɓa taimakon musulunci da jahilci. Samu na karatu. Shi yasa babu wani mutumin da za a ga ya shiga tahiyar tabligi ko tahiyar ikhwan a ce cikin tahiyar ya zama malami. Ilimi bai sha musu kai ba. Sai dai wannan yawon ita yawo ba ma ki lokaci ga ma ita picnic. Picnic eh sosai. Za a yi ta picnic. Sannan galibi za a ga wazozin da suke wazozi ne na a ɗura ma kishin musulunci, amma ba ka da ilimi. Wazozi na ɗura ma kishin musulunci. Dan kana kishin musulunci ba ka da ilimi, banna ce za ka yi baka yadda. Kuma galibi za ga yana daga cikin tsare-tsarensu muzahara. A hito a yi jerin gwamnati ta zo wallahi ba mu yarda ba, ko kuma a ɗauki wata matsalar al'umma a maida ta maciyar kuɗi. A zo a ce ana kashe musulmai Falastinu, wannan bai dace ba, Allahu akbar, da mi za mu taimaka musu? Amma bai biyu addu'a, kowa ya ba da taimako, wo shi ke. Yanzu ƙasar na akwai da suka yi tara ma Falastinu taimako, ko ya aka yi isa Falastinu, Allahu a'lam. Ɗaya daga cikin ikhwan da kai shi yake cewa in suka so su tara kuɗi, ya ce to wata matsala suke ɗagawa a cikin al'umma. Sai a ga a da'awarsu ba wai ba tauhidi da aƙida ta sha musu kai ba. Kullum sun tara ku, abinda suke muku bayani a kai shine mai matsalolin musulmai. A Burma an kashe musulmi kaza, a Falastina an musulmai kaza, a Faransa an yi musulmi kaza. Waɗannan ababen kyamarsu abu ne wanda duk musulmi wajibi ne ka kyamace su, kuma wajibi ka taimaka ma ɗan uwanka musulmi gwargwadon iyawarka. Amma wannan ba zai sa ce an bar karantar da tauhidi da sunna waɗannan labarun kawai. Za ga ko wanda shi mutum ne na musamman, duk kun zo taro ko ya zo da'awa kawai zai zauna ne ya muku jawabi kan matsaloli na kaza. Ko a zo ya muku bayanin matsalolin gwamnati, gwamnatin nan tana da kaza, tana kaza, tana kaza, tana kaza, to ya za mu kullo ta? Ƙarshen ta cikin program ɗinsu ana iya koya muku yadda za ku yi juyin mulki. Wannan yana cikin tahiyar ikhwan. Akwai abu ya za ku yi juyin mulki. In kuna so ku karɓi siyasar ƙasa ya za ku yi. Sai ya za ku ga galibinsu sun yi damuwa da ilimin boko. Sun yi damuwa da ilimin boko. Kai malamin da ƙwararre ne a ƙur'ani ko a tafsiri ko a hadisi, in ma an shawo ka, ɗaya daga cikin ababen biyu yake sa a shawo ka. Na ɗaya, ana son a sa ka a cikin tahiyar saboda kana da jama'a masu sauraron ka. Ko a'a, na biyu, ba wai kana da jama'a masu sauraron ka ba, ba mamaki ana hasashen idan ba a matso da kai ba za ka yi zaman to tahiyar matsala. Wani lokaci ya ishe su, wannan ina gayi matasa masu da'awa ku ji wannan. Akwai lokacin da za su gayyato ka ba don sun yarda da kai ba, kawai suna son a ganka ne wajen taron su. To idan aka yi waɗannan hotuna, idan suka zo suna matasa bayani sai su tukun su wani duk tare muke, shekaran jiya ma ya kawo da ziyara, to wannan ya ishe su sosai. Irin waɗannan da'awa suna nan makalkale a cikin matasa. Shi yasa muke ce muku duk lokacin da ka zo ka hura lasfika, to mutanen da ke kewaye da kai suna da yawa. Akwai wanda fi sabilillahi sunna ce yake so. Akwai wanda shi yana zuwa ne don ya rinka ka maka labarin wanda ke bashi hauci a rinka kwankwasa ta kan mimbai. Akwai wanda kuma ana so ne yanzu malamai da yawa ɗan ikhwan haka suka sace su a wurin suka sace. Kahin ka ankara ta zama nasu. Musamman yan sururiya daga cikinsu. Kuɗi ake ɗura. To kana wa'azi da lasfika karkatatta, kana yawo kan tsohuwar keke, kahin a shekara ɗaya biyu su zo sun kewaye ka, sai ga ba wai zancen lasfika tsohuwa, in kana wa'azi ma live ake mubashir. Sai ma mota, a rinka sai ma tufa. To da ka ci ka ƙoshi, to sai abin da aka gaya ma yanzu. Shi ne za ga waɗansu daga cikin masu da'awa idan kai tariyar da'awar su shekaru 10 ko 15 da suka wuce, za ka da'awa suke ta suna lahiyayya. Amma yanzu ba. Shi wannan da ya zama caccakar Jawahirul Ma'ani, shi ne za ka ji ya dawo yana yabar ɗaya rubutu.
An ci baya kenan. Shi wannan da ya zama nuna muku cewa wazifa da kaza da kaza da kaza biɗa ce. A yau in yanzu kana fata sai kuma cewa kuna tsananta matasan nan zahi. Kai da zahi gare ka da kai zaman caccaka kai ma. To kuma za ku ga irin waɗannan mata, irin waɗannan masu wannan da'awar ta ikhwananci, za ga daidai da hadiyun zahir, da haka suna yawan sukar sunna. Ya an ganka da wando da gagge sai ga kyalkyale da ya ce ba a ci wannan sabon shiga ne, ma'ana ba ga waye ba. Za ga mutum ya bar gemu yana shan wandon. Na ji wanda cikinsu yake cewa wai lokacin suna da lokacin ba su gane ba, wandon suna nan, wai ba su gane ba ne a lokacin. Yalla ko wani wahayi ya sauko ya shahi hadisin nan da ke Bukhari, ko ya shi ya ce lokacin ba su waye ba. An fahimci wannan? Da haka duk irin waɗannan da'awa ta din sai kun fahimce su. Shi za ga wani lokaci irin waɗannan mutanen sai ga kuma 'yan taƙarubul adiya masu kira zuwa ga haɗin kai addini kuma sai su sace su. Wanda dama kana da rauni a addini, kana da sako-sako ka addini, to sai kuma a sake ribato ka a rinka baka kuɗaɗe a ce ku je ku yi wa'azin haɗin kai. Ya za ga yan ikhwan ba abin da ya sha musu kai kamar wa'azin haɗin kai. Wa irin wannan ne zai za a ji kayan wani raddi, wani malami raddi, sai a kira ka ce gaskiya babu su a ce Ahlus sunna suna yin juna raddi. Ina yake Allah ko dan bid'a kai ma raddi bayan yanzu nan kawai wata maslaha ce gare shi a ciki, amma ba wai zan cewa a wai tsakanin malamai yo raddi, sabai ba su yi juna su raddi ba, sabai ma su yi juna raddi. Me matsala? Ka yi kuskure an maka raddi ka gyara, na yi kuskure an min raddi na gyara, me matsala a ciki? Allah ta'ala al-musta'an. Da haka sai mu kwana a nan, a gobe insha Allah sai mu tashi kan darasin qala Ibn al-Qayyim ma'ana at-taghut ma tajawaza bihi al-'abd. Waɗannan ababe guda biyar kuma da malam zai kawo suna buƙatar bayani, shi yasa na abin nan ja bayani saboda kwana kai. Allah ta'ala a'la wa a'lam.